بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya kaddara rayuwarmu zuwa wannan kwanuka masu tarin albarka, kwanukan kwana 10 na farkon Zulhijja, afdalu ayyamid duniya kamar yadda yake a cikin hadithi. Sannan kuma Allah ya kaddara za mu gabatar da wannan darasi wanda bayan shi sai kuma darasin bayan sallah insha Allah. Muna cikin hadisi na 19 in ba ku manta ba. Hadisin nan da ma'aiki yake gaya ma Ibn Abbas, ihfazillaha yahfazak, ka kula da Allah, ka girmama Allah, in kana so kai ma ya kula da kai ya girmama ka. Ka baiwa Allah mahimmanci a rayuwarka, kai ma ka samu kulawar Allah da mahimmanci. To a darasin baya mun ji ya za ka kula da Allah, ya za ka bai wa Allah mahimmanci. Akwai fassarar farko shine kiyaye dokokin Allah, umarni, hani, tsayawa inda ya sa ka, nisantar inda ya ce kakkaje. Daga cikin kiyaye Allah akwai kiyayewar al'aura, ciki, a abin da za ka ci da sha da sha'awa, ka zan ka kiyaye dokokin Allah, babu faɗa ma yake halas yake haram. Haka yana daga cikin kiyaye Allah cewa kiyaye al'aura da ma'anan kiyayewarta. Sannan cikin haƙoƙin Allah Tabaraka wa Ta'ala a sahun gaba akwai tauhidi, sannan akwai sauran rukunai guda huɗu na sana'a, rukunan musulunci guda biyar dukansu. To bayan dai lissafin ya za ka kiyaye Allah a baya, sai muka gangaro zuwa yahfazak, Allah zai kiyaye ka. To a nan ne ya ce wannan kiyayewar Allah ga bawa bayan bawa ya kiyaye Allah, kamar yadda ya ce in tansurullaha yansurkum awfu bi ahdi ufi bi ahdikum fadhkuruni azkurkum. Duka wannan in kayi zamma, in kayi zamma, in kayi zamma da Allah ya faɗa, to yanzu kayi jira kake ka ji kai kuma ya za a ma. To malam ya ce yadda Allah zai maka ɗin nan yana iya ɗaukar salo guda biyu. Salo na farko, hifdhuhu lahu fi masalihi duniyahu. Allah zai zama gatanka a cikin duk abin da zai nagartan maka da duniyarka, ya gane ma abin da baka iya gano ma kanka, ya hana maka aiwatar da abin da zai jawo maka nadama da Nana sani. Duka maslaharka ta duniya Allah ya fi ka saninta, to zai biya kiyaye ma, ya kiyaye 'ya'yanka, ya kiyaye hankalinka, ya kiyaye lafiyarka, ya kiyaye maka dukkan mutuncinka da sauran abin da ya shafi wannan. Shi yasa nan ya ce ka hibzihi fi badanihi wa waladihi wa ahlihi wa malihi. Allah ya kiyaye ka a cikin jikinka, lafiyar jikinka da jikin ɗanka da kuma iyalinka da dukiyarka. A haka shine ya kawo hadis a ayar lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah, cewa bawa duka yana da mala'iku da ke gaba gabaya na tafiyarsa suna masa convoys daga umarnin Allah, ba za su bari wani abu ya cutar da bawa ba. Ƙala Ibn Abbas a ƙarƙashin wannan aya, humul mala'ika yahfazunahu bi amrillah. Waɗannan mu'aqibat mala'iku ne wanda suke kiyaye bawa da umarnin Allah. Fa idza jaa al-qadru khallaw anhu, idan ƙaddara ta zo sai su kauce su bar shi dan ƙaddara Allah ta faru, dan su ma bayan Allah ne. Wa qala Ali radiyallahu ta'ala anhu, inna ma'a kulli rajulin malakaini. Sayyidina Ali ya ce kowane mutum yana da mala'iku biyu, yahfazanihi mimman lam yuqaddar, Suna kiyaye shi daga dukkan wani bala'i da fitina da musiba da tashin hankali wanda ba a ƙaddaro a kan shi ba. Fa'iza ja alƙadru khallaya bainahu wa bainahu, radda ƙaddara ta zo, to su ma mala'iku sai su ja baya. Sai ka ja ana cewa kaza ya faru da mutum, har sai ka ce ya aka yi jiya haka bai faru da shi ba, shekaran jiya bai faru da shi ba, sai yau. To a ƙa'ida Allah na janye jami'an tsaronka yayin da Allah zai ƙaddara ƙaddararsa a kanka. Shi yasa ake son mu yawaita nacin addu'a, ita ba a janye ta. Ko an janye jami'an tsaronka, sai addu'a ta zan ita ce a wannan lokaci gatanka. Ko da ita addu'a, malamai suka ce, kamar yadda Ibn Qayyim yake bayyana a littafin shi Aljawabil Kafi, yake cewa la yughni hadarun min qadar, kaffa kaffa ba ta iya hana ƙaddara sauka. Sai dai ya ce wala ya ruddu sharra illa du'a, babu wani abu da ke yi ma sharri waigi da birki kamar addu'a. Saboda haka mu yawaita roƙon Allah a koda yaushe. Ɗazu na ga wani malami na cewa, ko jiya ne, yake cewa tasbihin nan da kake a sadda kake free shi ne zai zo ya kawo maka agaji a sadda ka shiga tsanani. Don haka kada ka miƙe ƙafa kana free baka komai ka ƙi yin tasbihi. Ka yi ma kanka tanaji ne a sadda ka shiga tsanani, a sadda ka shiga ƙunci, a sadda ka zama busy, to wancan shi zai zama gatanka. To a ci gaba sai malam ya ce wa innal ajala junnatun hasina. Shi ajali wani katangaggen abu ne ta ko'ina. Wa ƙala Mujahidun ma min abdin illa lahu malakun yahfazuhu fi naumihi wa yaqظatihi min aljinni wal insi wal hawa. Imam Mujahid almajiri ne na Abdullahi ɗan Abbas a makarantar tafsiri da ke Makka. Yake cewa ma min abdin, kwata-kwata ba za a samu wani ɗan adam a duniya ba, ko kafiri ko musulmi, ko ɗan iska ko na kirki, kowane mutum Allah na masa wannan hidima. Shi Allah ba ruwan shi da kana ibada ko ba ka yi. Kowane bawa, in ji Imam Mujahid, illa lahu malak, Allah ya sa mala'ika mai masa gadi. Yahfazuhu fi naumihi, shine ke ba shi kulawa sadda yake bacci, wa yaqazatihi, haka nan sadda yake a farke. Daga me da me da me yake kare shi wannan mala'ika? Min aljinni wal insi wal hawa, na daga mutane da aljanu da kuma dabbobi ko ƙwari ko ababe masu cutarwa. Saboda haka sai ka ga bawa yana shirbaƙuwarsa bai sani ba irin hidimar da ake masa. Shi ya kama hanya zai tafi saɓan Allah, amma ga wani cuta ta taho, Allah ya sa an narkar da ita ta zama bata. Amma shi ba zai ji haka ba, bare har ya ce to ya fasa saɓa ma Allah, ya tuba kuma ya yi godiya bisa wannan gwaggwaɓan hidima da aka masa. Ya ce fama min shay'in ya atihi illa qala wara'ak, babu wani abu da zai zo masa sai kaji ya ji a jikinsa kamar an ce waiga, yana waigawa ko sai ya ga sharri ne, sai ya kauce. To kai baka isa ka ji an ce waiga ba, ko baka isa ka waiga ba don son kanka, sai da kulawar Allah. Ya ce shay'an azina Allahu fihi fayusibuhu, illa wani abu da aka riga aka kaddara Allah ya ba wannan abin izini, shi kam sai ya taɓa mutum. Saboda haka ya layi guni hadarun min ƙadar na nuna dukkan wani mataki da za ka ɗauka to baya iya yi maƙaddara birki. Muƙaddara mutum ne ya ce shi kullum da safe sai ya yi irin binciken nan da aka saba na duka kullum safiya ga abin hawansa, ya diba iskan mota taya, ya diba geji, ya diba, ya diba, ya diba. Amma ranar da ƙaddara za ta zo Sai ka samu ya fito cikin sauri, an kira shi a wata gaggawar kira, da zuwa sai ya gabe da lokacin duk waɗannan, ashe ƙaddara ne. Saboda haka ake cewa idan Allah ya tashi zartar da ƙaddara, ba ma wai kawai mala'iku ake janyewa ba, har ƙwaƙwalwarka sai a disconnecting tunaninta, sai abin ya faru tunanin ya dawo, kai ta ganin kai na fa gai lokacin abin nan, amma ban lura ba, saboda Allah ya so ƙaddara ƙaddara. Saboda haka ya ce wa kharraja Imamu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i min hadisi Ibn Umar qala lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaɗu haula'i da'awati hina yumsi wa hina yusbih. Ruwayan nan ta wannan kutub, Imamu Ahmad, Imamu Abu Dawud da Nasa'i, daga Ibn Umar yana cewa ma'aiki alaihi salam bai taɓa barin yin wannan addu'o'in, kullum sai ya yi su, kuma a gida yake ko a hanyar tafiya ko a halin zaman gida ko a halin matafi, duka ko da yaushe kullum sai ya yi su. Ina suke? Allahumma inni as'aluka al'afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Wannan inda kuka lura a cikin Hisnul Muslim ya kawo shi a cikin azkarul saba, kuma ya kawo shi a cikin azkarul masa. Saboda haka yana da kyau mu kula da ɗan wannan littafi, tsada ne da shi a wajen ɓangaren darajan abin da ya ƙunso, domin addu'o'i ne ingantattu nagartattu domin baiwa bawa kariya wanda suka fito daga bakin fiyayyen halitta alaihi salam. Wannan addu'a Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya, ko Allahumma inni as'aluka al'afiyata fid dunya wal akhirah, ana nufin salama, kuɓuta, zaman lafiya, walwala, jin ƙarfin jiki da sauransu, duka suna ƙarƙashin al'afiyata fi duniya wal akhirah. Allah ka bani kuɓuta da walwala duniya da lahira. Saboda haka kun ga to me yake faruwa ne? Na'am? Daga can ne? Don haka wannan addu'o'i abu ne muhimmi mu kiyaye su, al'afiyata fi duniya wal akhirah, sannan Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya. Al'afu wal afiya, afwa da kuma afiya, yaren ‘yan shuwa. Al'afiya tana nufin lafiya, zaman lafiya, sannan lafiyar jiki da kuma lafiyan aljihu da sauran walwala. Kana roƙon Allah wannan fi dini wa duniyaya, a addini da a duniya, da ahali wa mali, a iyalinka da dukiyarka. Sannan ka ce Allahumma stur aurati ko aurati, Allah ka suturce dukkan aibina. Al'aura nan yana iya ɗauka aibi umuma, wanda mu duka da kake ganin mu nan sutura ce ta Allah ta sa za ka ga mutum baka taɓa sanin shi da wani laifi ba, amma ka san ba mala'ika ba ne, ya taɓa yi amma ba gaban idonka ba, Allah ya suturta shi. Ha haka zai sa ma ka tunga ganin shi kai in za a nuna ɗan aljanna kila ka sa shi a lis. Shi yasa wani mai hikima yana ga Ibn Qayyim a nuniya nashi yana cewa law ya'lamuna nasa sarira maqalati la abas salama alayya man yalqani wala a'radu anni wa mallu suhbati. Yace da jama'a sun san sirri na ni waye a ɓoye, da ba wanda zai gamu da ni ya man sallama. Wani ma cewa ya da zunubi na da wari da ba inda zan zamna ba a toshe hanci ba. Amma hikima Allah, duk yadda kai in ka je ka hita ka kai shigan mutunci ba za a taɓa gane menene sirrinka ba. To nan ka ce Allahumma stir aurati, Allah ka suturta mani aibina. Aibina, al'aura shine abin da in ya bayyana mutuncinka zai zube. Wa amin rawati, Allah ka amintar da ni daga firgici na. Wahfazni min bayni yadai, Allah ka kiyaye ni gaba gare ni, wa min khalfi, da baya gare ni, wa an yamini, damana, wa an shimali, da haguna, wa min fauki, da samana. Wa a'udhu bi azamatika an ugtala min tati, kuma ina neman tsari da azamarka, shine buwayarka, daga aiman gilla ta ƙasa na. Wato an ugtala min tahti, muna da buƙata haka musamman a wannan zamanin. Wato gilla ta ƙasa na na nufin direban gidana, a'a kukuna ne zai sa man guba, a'a matata ce za ta haɗa kai da wasu a cutar da ni, a'a ɗana, duk wannan tahati suke, ƙarƙashinka suke. Ka aminta da su, ka ba su amana, a haɗa kai da su. Yanzu haka harkar da ake jin ana cewa ta kidnapping, in banda wanda yake faɗa matarko a kan titi, in dai har gida ne to cune ne. Wannan da ake ce ma informers, wanda kila ma sai da suka zo suka ma maula ka ba su na kashewa, kan nan suka je suka ce mun iske shi har gida yana nan, ku taho. Kaga shine an ugtala min tahti, wanda yake ƙarƙashina yana ci da gumina, yana hutawa ta dalilina, ya zan shine dalilin yi man gila, shine abe na mugunta wanda baka ji ba, baka gani ba, baka zidda ma kowa ba, baka ɓata ma kowa ba, a je a shiryo ma mugun tarko. To ka ce Allah ka tsare ni an ugtala min tahti, ka ce wanda ke ƙarƙashina ya yi illa a kan rayuwata ko lafiyata. So kun ga in annabi ya yi wannan addu'a, shi da Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, to ina ga kai da ni, da mu ba mu da wata tabbas na rayuwa. Saboda haka kana buƙatar roƙon Allah ya sanya kada wannan ababe su ritsa da kai da ma'aiki ke neman tsari. To kun ga wannan ma yana daga cikin hifzullah, dan a karantar da kai Allah na kare bawa sababin bawan shi ya bi Allah. Sannan ya ce wa min hifzillahi fi sibahi wa quwwatihi, fi sibahihi, fi sabahu wa quwwatihi. Sibahu kenan yana daga cikin kiyayewar Allah ga bawa sadda yana ƙarami, jinjiri, matashi, wa quwwatihi, da sadda ƙarfi ya zo masa. Ta yaya Allah zai kiyaye bawa a wannan yanayi? Shine hifzullahi fi hali kibarihi wa da'afi quwwati, kiyayewarsa a yayin da ya tsufa da kuma rauni ya shige shi. Ma'ana wanda nan manne ba za a ce min ba, kamar in maimaita, ya ce wa man hafizallaha fi sibahu wa quwwatihi, wanda ya kiyaye Allah, ya kiyaye dokokinsa, ya bi Allah sau da kafa, fi sibahu, sadda yana matashi, wa quwwatihi, da sadda yana magidanci, sadda yake cikar ƙarfin shi, to hafizahullahu fi hali kibarihi, shi ma sai Allah ya bashi kulawa a sadda girma ya zo. In ka ji ana dattijan nan, wallahi da ya taho duk sai mu ji baki ɗaya natsuwa ta shiga jikinmu. Saboda haka yana da kwarjini, yana cika mana ido, ba ma son mu yi wargi gaban shi. To irin wannan karamcin ka same shi ne daga mahaliccinka, ba wai haka nan a banza zai zo ya same ka ba. Akwai wanda dattijan ne, amma bai hana a yi iya shege gaban shi don bai kai ko ina ba kuma bai isa ba. Har za ka ji wani ma bayan tsufan ma ba a haƙura ba da tantiranci, sai a ka ji ana ai tsohon bariki ne, kuma har shi ya ce maka ai tsufa baya hana shegantaka. So kun ga tsufa ya yi gaddama. Maimakon in ka kai dattijantaka ka kame mutuncinka, wani abu da zai zamanto na zuban mutunci ba naka ba ne. So duk wannan yana daga cikin in ka bai wa Allah da addininsa kulawa, kana matashi, kana mai lafiya, kana sadda kake kazar-kazar, to bari ka ga yadda dattijantaka ka za ta zo, yadda tsufanka zai zo.
Allah sai ya ma gata a wannan lokaci. Sai ka ga tsufanka ya zo bai zama abin asha ba, baka zama liability ba, irin kaya a wuyan ‘ya'ya da dangi. Za ku ga irin wanda suka ɗauki mummunan rayuwa, wanda ya sani, ka ga yadda ake kai tsofaffi gidan gajiyayyu, an kai su a matsayin cewa sun yi expire, ba sa da amfani a cikin society, sun zama shara. Shi yasa sai a kai dattijo gidan gajiyayyu, ko ma ba wata cuta dole ya mutu, don ya gane an gaji da shi, ba a shawarar komai da shi. Akwai wanda za ka je yana sheƙa kuka, me yasa? Wai tun daga radda magen shi ta ɓace, don ita kaɗai ya rage mai ɗebe masa kewa. ‘Ya'ya da ya haifa ba mai iya zuwa ya zamna tare da shi, komi nashi ya tafi, wannan mage ta rage, sai ƙaton gilas da kuma ira diba jarida. So duk irin wannan yana daga cikin ihfazillaha. Kai in ka baiwa Allah kulawa sadda kake da matashi, yahfazaka, sai ya kiyaye ka sadda ka tsufa kake neman agajinsa 100%. Don haka nan ya ce hafizahullahu fi hali kibarihi wa da'afi quwwati. Allah zai ba shi karramawa a yayin da girma ya zo da kuma raunin ƙarfi, sadda bai iya kai duka, bai iya tashi ya sheƙa a guje sai a hankali. To sai ka ga gatan Allah ne kaɗai a sannan zai kewaye bawa. Wa matta'ahu bi sam'ihi wa basarihi wa haulihi wa quwwatihi wa aqalihi, huɗu baki ɗaya. A sannan ne Allah zai baiwa jinka kulawa. Sai ka ga yayi tsufan da ya kamata in an magana bai ji, amma sai ka ji shi tangaram yana ji. Mun ji ɗaya? Sannan ya ce wa basarahu, sai ka ga ya yi tsufan da ko dama da gilas sai ya ɗan karkata, amma sai ka ga idon shi tangaram, bai buƙatar gilashi. Ba wai bai buƙatar gilashi ba kaɗai, a'a, Allah ya tsare masa ganinsa, bai fama da ciwon wata da ido ke fama da su yayin da girma ya zo. Shi Allah ya ba shi wannan kariya. Ba wannan kaɗai ba, wa hauli, har da tsufan sai ka ga dattijo da sauran dabaru, ko yanzu ya zama tsoho mai daka ma yara kashi. Wa quwwatihi, haka kuma duk da haka zaka ji shi bai ragwargwabe ba ɗin nan, kamar ya zamanto wani tsumma a ruwa. Kun san tsumma a ruwa bai da wani motsi mai kyau. To shi wannan zaka ga gashi dattijo, amma duk da haka yana kazar-kazar, yana kai komo. Allah ya hana masa ciwon gabbai da irin wash baya, wash gwiwa, wash kafaɗa, ko ina raɗaɗi yake. In ka shiga ɗakin wani ka ce kemis ne saboda magunguna ga sunan ribe turmis. Kuma ana ganin gata ne, amma kullum yana da appointment da likita. In ya ga na ido, zai ga na kafaɗa, zai ga na ƙugu, zai ga na wuya, zai ga na kunne. Kullum ba ranar da bai da appointment. So wannan ban ce maku ba alamu ne na cewa bai zama matashi na kirki ba, amma dai ƙa'ida na nuna wanda ya kula da Allah sadda yake da walwala, to Allah baya barin ka haka nan, zai maida ma biki sadda ka fi kowa buƙatar shi. Don haka hadisi na ba mu wannan shawara. Ba wai in ce ba bari in tara kuɗi yadda ina tsufa na fi ƙarfin wulaƙanci. Yau yaran yau ai da kuɗin ma da komai za ka fi gani. Wasu ma za su yi ta tunanin dattijan nan fa ya tara guri, kamata ya kauce mai sha'ani. Saboda haka neman sa'a ka ake yi, wai har yanzu bai mutu ba, tab, wannan fa ya sa mako overtaking, wai shine ya kawo hold up a cikin tafiya al'amuran yara. So kaga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna cewa ka yi ma Allah sha tara ta arziki, kai ma ya maka sha tara ta arziki. Kenan ɗa'a ga Allah ina matashi ba kawai lada zan samu kaɗai ba, a'a, ina tanada ma kaina tsufana. Yi ma Allah ɗa'a ina matashi, to ba nan kawai za ta tsaya ba na Allah zai bani lada, a'a, zai aje min amfanin wannan ranar da tsufa ya zo. Kun ga ayar da ke Suratul Tin, thumma radadnahu asfala safilin, sannan muka raddada shi. Wani ya ce ko baka san Larabci ba ka ji radadnahu ka san an gangara.
Ma'ana aka maida ka dattijo tsofo, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Bayan da kana da ƙarfi, bayan da kai ne wa, yanzu kuma rauni ya zo, yanzu kuma sai a hankali. To Allah ya ce illal ladina amanu, sai dai wanda suka tafiyar da ƙuruciyarsu cikin imani wa amilu salihati da aiki na ƙwarai, su falahum ajrun ghairu mamnun. Allah zai ci gaba da ba su fensho, shine lada da ba za ta ƙare ba, ba za ta yanke ba, ba za a daina rubuta musu ba. Hadisi ya ce idza safara al-abdu aw nama, idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqima. Idan bawa rashin lafiya ta hana shi ya alkhairi amma da yana yi, sai a ce a ci gaba da rubuta mashi, kada a tsaya dan bai yi ba yanzu, an san da lafiya lafiya da yayi. So kaga shine amfani da ƙuruciya, shine amfanin amfani da dama, amfanin amfani da ƙarfi. Ba wai ƙarfinka ba ya nuna kai yanzu ƙarfin faɗa da Allah ne, akwai matsala. To malam muna ji malam ya ce fi kibarihi wa da'fi quwwatihi wa mata'ahu bi sam'ihi, jinsa, wa basarihi, ganinsa, wa haulihi, wayansa, wa quwwatihi, ƙarfinsa, wa aqalihi, da ƙwalwarsa. Duk yadda ababe ke rikicewa, shi sai Allah ya ban mashi hankalinsa yana nan. Ka san in an tsufa kusan zama ake tunani irin na ƙaramin yaro. To Allah sai ya ban ma dattijan da ya tsara Allah ƙwalwarsa. Kana ba'dul ulama qad jawaza al-mi'a. Tarihi ya zo cewa akwai sashin maluman da sun wuce shekara 100 a duniya. Wa huwa mumti' bi quwwatihi wa aqlihi, amma gashi cikin ƙarfinsa da ƙwalwarsa babu abin da ya rauni, tare da cewa ya wuce shekara 100 a duniya. Fa wasaba yawman, wata rana sai aka ga ya daka tsalle. An san tsalle aiko? Wasabatan shadida, tsalle mai ƙarfi. Fa'utiba fi zalika, sai aka ce akar makalla, irin maganan nan akar makalla me ya daɗi ne ya haka? Faƙala hadhihi jawarihun hafiznaha anil ma'asi fi sigar. Yace wannan gaban da kuka gani mun iya ƙoƙarinmu wajen ba su kariya daga saɓa ma Allah a sadda muna matasa. Iyayenmu mun yi kanmu ba mu gabanmu ba sun yi ma Allah da dokokinsa karan tsaye. Wannan ya jawo fa hafizaha Allahu alaina fil kibar. Shi yasa yau mu ma Allah ya ba mu biyan gudunmuwa, ya yi mana irin biyan biki, sakamakon biki, don haka ya kiyaye mana gabanmu a cikin dattijantaka. Shi yasa ka gan mu gabbai tangaram, komi lafiya, babu matsaloli. Saboda haka ɗan uwa, idan nan da ka dage saba ma Allah, to wallahi ka saurara matsufanka in baka tuba ba. Kunnan nan da ka dage sauraren saɓan Allah, saurari tsufanka in baka tuba ba. Sai ka kai ga lokacin da za ka ji kai me ya ja maka kai wannan, domin dai ƙa'ida ce, in tansurullaha yansurukum. Wa aksu hadha, shi yasa nan malam ya ce akasin haka yake faruwa, anna ba'd as-salafi ra'a shaykhan yas'alan nasa. Cikin magabata wani ya ga wani dattijo yana maula, yana roƙo, yana bara. Faƙala inna hadha dayya Allah fi sagarihi. Yace duk yadda aka yi kaga wannan, wallahi a da sadda yana matashi tantirin ɗan iska ne, amma wai yau shine ku ba mu fi sabilillah. Shi bai bi fi sabilillahin ba sadda yana da dama. Ba na ce maku duk mabaraci ɗan iska ne a da ba, amma dai wannan magabaci ya ce tun da kaga Allah ya wulaƙanta wannan a ƙarshen rayuwarsa yana dattijo, wanda ya kamata a ce ‘ya'yan shi sun tallabe shi, wanda ya kamata a ce yanzu yana can cikin karamci, amma ka gan shi haka, to ba mamaki Allah ba azzalumin sarki ba ne, ba azzalumin kowa ba ne. Yadda kai ne ba a sani ba, da an san ƙuruciyarka da an ga kai Allah ma ya yi ma da kyau. Domin ƙa'ida cewa take wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir.
Duk tsiyar da ka gani a rayuwar bawa, kai ne baka san sirrinsa ba, sanin sirrinsa. Dan ma Allah na kau da kai ga wasu tantirancin da bayi ke yi. Saboda haka ne kiyaye Allah ya kiyaye ka, wannan shine karatun. Sannan ya ce fadayya'ahu Allahu fi kibarihi, sanadin ya wulaƙanta Allah a sadda yana da ƙuruciya da ƙarfinsa, shi ya sanya yanzu shi ma Allah ya watsar da shi bayan girma. Wa qad yahfazu Allahu al-'abda bi salahihi ba'da mautihi fi dhurriyyatihi. Aka ce nagartan ma da kiyayewar Allah ba kawai kana raye ba, za ka iya rayuwa ka tuttulle ka bi Allah, amma kai sai Allah ya ɗauke ranka ba tare da ka ga tsufanka cancan ba. Amma bayan ba ka a duniya, duk inda yaronka ya gitta sai a ce Allah sarki, Allah ji kan baba, wallahi baban wannan salihi ne, kai yaro ya gida, ba dai ku da matsala, in dai ku da kwaita ku zo ku gaya mana. Don haka sai Allah ya girmama 'ya'yan sakamakon ɗa'a da shi mahaifin ya yi. Ga yana a Suratul Kahfi, Allah ya ce ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Cewa Allah ya kiyaye ma wannan yara dukiyarsu dan mahaifinsu ya kasance sadda yake raye bawan Allah ne, mutumin kirki salihi. So kaga nagartarsa ita ce ta jawo ‘ya'yansa suka mori wannan nagarta. To kenan za ka iya cin moriyar nagartarka tun kana duniya, nan take lada, nan gaba kuma kulawar Allah, bayan baka kuma kulawa da bayanka. Innahuma hufiza bi salahi abihima, ya ce wannan yara sun samu kulawa dan nagartan mahaifinsu. Kuma ko cikin mutane za ka ga in kana ɗan dattijo kai ma ana ɗan baka wannan girman, amma in kana ɗan gidan ɗan iska wani lokaci ma har tausaya ma kanka kake, a ce oh kaga yaron nan shi ba laifi ya ɗan kama kanshi, amma uban shi ɗan iska ne. Kai kanka sai ka fara jin ƙyaman mahaifinka saboda bai shuka maka alkhairin da za ka zo ka girba ba. Ƙala Sa'id bin al-Musayyib libnihi, wata rana Sa'id bin al-Musayyib limamin tabi'ai. Wannan Sa'id bin al-Musayyib har karantarwa yayi akwai sauran sahabbai a duniya ba wanda ya ce mashi ba haka ba. Shi yasa ake ce mashi limamin tabi'ai. Dan har ma akwai masu ganin shi ba sahabi ba ne, ma'ana bai ga annabi ba, amma an haife shi ma'aiki na da rai, sai dai bai yi wayan saninsa ba, amma ya yi ilimin da har sahabbai sun koyi wasu ababen a rayuwarsa. To Sa'id bin al-Musayyib yake ce ma ɗansa, la'azidanna fi salati min ajalika. Sa'id bin al-Musayyib ya ce, yaro, wallahi zan ƙara tittillewa in ƙara gejin sallolina ba dan kaina ba sai dan kai ɗana. Kai za ka ci moriyar sallolin da nake yi. Waja'a an ahfaza fika, raja'a an ahfaza fika, ya ce ina haka ne domin Allah ya karrama ni, karamcin ya bayyana a hannunka ko ta jikinka. Dan da Allah ya ce ihfazillaha yahfazaka, to zaka iya kiyaye Allah, shi kuma Allah ya kiyaye maka ahalinka da familinka da zuriyarka. Thumma tala hadhihi al-aya wa kana abuhuma salihan, shi ma ya kawo wannan aya. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz, mun san Umar ibn Abdul Aziz shine bawan Allah nan da ake ce ma khamisu khulafa'ir rashidin, wanda salon milkinsa ya yi kama da salo da milkin magadan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne khalifofi, har ana ce mai khalifa na biyar, tare da cewa ba mubasharatan bayansa ya zo ba, a shi amir ne daga umara na daular Umawiyya, amma ya gwada adalci ya kamanta. To Umar yake cewa ma min mu'minin yamutu illa hafizallahu fi aqibihi wa aqibi aqibihi. Ba wani mumini da zai bi Allah iya iyawarsa face bayan ba shi a duniya Allah zai karrama sa a ‘'ya'yansa da ‘'ya'yan ‘'ya'yansa. Saboda haka sababin nagartaka har jikokinka sai sun amfana da nagartaka. Dan Allah ‘yan uwa, wani irin rashin tunani ne za a ce bawa zai kyamaci nagarta? A irin wannan dai yadda ake gaya mana, nagarta ba kai kaɗai ba za ka ci moriyarta, ‘'ya'yanka ma za su ci moriyarta, jikokinka ma za su ci moriyarta. Waƙala Ibn al-Munkadir: inna Allah la yahfazu bir-rajuli salih waladahu wa walada waladihi wa dhurriyyati allati hawlahu fama yazaluna fi hifdhin anillahi wa sitr. Ibn al-Munkadir ya ce Allah yakan iya sababin nagartar wani mutum guda ɗaya, Allah ya kiyaye masa ɗansa da ɗan ɗansa, jika kenan, da gaba ɗayan zurriya da ke raye a ariyar da yake, fama ya zaluna fi hifzillahi wa sitr, haka za su ci gaba da wanzuwa cikin kulawa Allah da suturar Allah. Wa mata kana al'abdu mushtaghilan bi ta'atillah, duk sadda bawa ya damu da yi ma Allah da'a, ya shagaltu da yi ma Allah da'a, to fa inna Allah yahfazahu fi tilka al-hal, anan take Allah zai kiyaye wannan bawa. Wa fi Musnad Imam Ahmad عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كانت امرأة في بيت فخرجت في سرية من المسلمين. وتما تانا ونجدا سيتفت تاردا wasu mahaya ko abin da za a ce ƙaramar runduna daga musulmi. Wa tarakat sintai asharata anazan, sai ta bar awaki 12 a gida. Wa sai saniha kanat tansuju biha, da kuma ɗan taskirarta da ta zan tana yin saƙa da ita. Na san wasu ku sun san taskira, wani sai dai kallo na yake. Ana cewa taskira asirin mai ɗaki. Mai taskira? Na'am, ban ji ba. Asabari, babban magana, lallai lallai ka ratso da asalin taskira. Wani abu ne da ake yi da igiyar kaba, ko a ce abin kaba za a yi shi, wanda mata ke sanya ababen kaɗa auduga a ciki. A da daga mata ake sayan zare da ake ɗinka tufafi, ba kamar yanzu ba da sai dai mu gansu saƙaƙu. To wannan abin da suke sa auduga a ciki, su sa abin kaɗin su ciki, su sa allin su ciki, su ma sa wani ma abin hadda ɗan canjin su duk a ciki suke sa. Shi yasa ake ce mata asiri na mai ɗaki. Duk wani abu da take da shi, tunda mata ba aljihu gare su ba, nan ciki za ta sa, sai ta kawo auduga ta rufe, sai ta kawo faifai sai ta rufe. Wannan abin shine da Larabci kuka ji an kira shi da sai a wasi siyatiha kanatan sujubiha, wanda take saƙa da shi. Ƙala fa faqadat anazan laha wasisiyatiha, da ta dawo sai ta rasa akuya ɗaya da wannan taskira, su ne kaɗai aka sace daga awaki 12. Faƙalat: ya Rab, innaka qad dhaminta liman kharaja fi sabilika an tahfaza alai. Ya Allah, kai ne ka ba da assurance ga duk wanda ya tafi harkan hidimar neman yardarka cewa ba za a samu cutarwa ba ga abin da ya bari a gida. Ya Allah, ya haka? Wani zai ce wannan saƙo ne. In ka kai a wajen alaƙa da Allah, kakan yi masa shagwaba irin wadda ba ma ka iya ma iyayenka a asali kenan. Saboda haka take cewa: wa inni qad faqadtu anazan min ghanami wasiyati, tace na rasa ɗaya daga cikin tumakina kuma da taskirata. Wa inni anshuduka anazi wasisiyati, tace don haka Allah sai ka maido man da tunkiyata da taskirata.
Qala wa ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkuru shiddata manashadatiha rabbiha. Ma'aiki cikin wannan hadisi sai yake nanata irin yadda matan nan ta nuna naci na lallai dai sai an maido mata tumkiyarta da taskirarta. Tabaraka wa ta'ala. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa asbahat anazaha wa mithlaha wa sisiyatiha wa mithlaha. Kawai sai gashi Allah ya azurta ta da tinkiyarta da abin da ya fi ƙari akan misalinta, haka kuma wancan taskira ta da ƙari da ita. Saboda haka Allah na iya maida ma abin da ka rasa ta huskar da baka tsammani. Ƙa'ida na cewa man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan min. Duk wanda ya bar wani abu don neman yarda Allah, Allah ya alkawarta zai canza maka da mafi alkhairi fiye da wannan, matuƙar yadda Allah ta sa ka bar abu. Ina misali, an ce Annabi Yusuf lokacin da Imra'atul Azizi ta nemi alfasha da shi, ta ce mashi haitalak, ya ce ma'azallah. Ƙarshe aya ta ce zalika liya'lama anni lam akunhu bil ghaibi wa anna Allah la yahdi kaidal kha'ini. Aka ce duk da komai ya ƙare, shi Malik Misra ko Azizu Misra ya rasu ta yadda aka ce wannan mata tun da ya aure ta bai kwanta da ita ba a matsayin budurwa ya mutu ya batta, kuma ga ya batta da kaya. Kun gane kayan ai. Kuma dama can zuciyarta ta ɗarsu da Annabi Yusufa, don haka yanzu ta gabata da wanda ya kamata ya aure ta sai Yusuf. Saboda haka ya guje ta sadda tana haramun ɗin shi, yanzu sai Allah ya azurta shi da ita tana halalin shi ma har ta taho da kaya. Me ra'ayinku? Wanda duk ya ba abu don Allah, Allah na iya juya juyi ya mallaki abin ta hanyar halas kuma abin karramawa kuma cikin girmamawa. Shi sa wani mu sai ya ga kamar rasawa da ya yi kamar ƙarshen rayuwar shi kenan, shi kenan sai ya tsuguna ya ce a gina mashi kabari nan don rayuwar ta ƙare. Amma rashin sani ne. Wani abin ma da Allah ya amshe maka da ya baka, da ka gane kuranka, amma sai ya hana ka. Kai kana ganin matsala amma shi ya san me ya kare maka. Saboda haka ku kalla a nan gurin kamar yadda yake ambatawa cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya maida mata abin da ta rasa har da ƙari, ba kawai ma maida mata abin ba. Wasisiya hiya sinnara allati yugzalu biha wa yunsaju. Yace sisiya ita ce wannan abin taskira, taskira dai kamar yadda na ambata ta, ba sai na maku dogon tafsiri ba. Faman hafizallah hafizahu Allah min kulli adhan. Wanda duk ya kiyaye Allah to Allah zai ba shi kariya daga muguwan dukkan wani cuta. Ba an ce ba zai zazzaɓi ba ko sauro ba zai cije shi ba, amma wallahi na zamna da wanda yake cewa radda ya ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, in dai zuciyar shi ta bigi abin sadda ya faɗa, ya ce wallahi bai sawo maganin sauro, kuma haka zai tashi shi dai ba zai ji cizon ba, bai dai sani ba ko ya cije shi. To abin ba wai batu ba ne bari in jarraba in ga ko zai yi. Ya danganta da ya kake jin Allah a ranka, zai iya ko ba zai iya ba. Ana inda zanni abdi bi, ina nan inda zaton bawa na yake. Dan haka ahsinu billahi zan, ku kyautata ma Allah zato. Qala ba'du salaf man ittaqallaha faqad hafiza nafsahu. Wani daga magabata ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, ku ji ba mu yadda muke a yau, duk wanda ya ji tsoron Allah to ya karrama kansa, ya ma kansa kandagarki, ya ma kansa rigakafi daga bala'o'i da fitintunu na rayuwa. Kaɗai taƙawa in ka riƙa to ka yi ma kanka shamaki da bala'o'i da fitintunu da tashin hankali na rayuwa. Kenan mu rashin ma sani yasa wani ke ga kamar morewa ne ya saba ma Allah. Yo ai Ibn Abbas ya ce ba wani bala'i da ka gani a doron ƙasa face saban Allah ya kawo shi. Inda jama'a za su taru su daina saba ma Allah, Kowa zai zauna lafiya. Duk abin da ka ga yanzu ana fama da shi zai yi ban kwana mu waye gari ba haka ba. Kuma kwatanta ka gani, ba wai sai ƙasa ta gyaru ba, kai a kankin kanka ka gyaru kai mamaki. Saboda haka nan ya ce wanda ya tsoraci Allah ya yi ma kansa abin da ake ce ma sha tara ta arziki, ya taimaki kansa. Wa man zayya'a taqwahu, wanda kawai ya wulaƙanta dokokin Allah da tsoron Allah, faqad zayya'a nafsahu, ya wulaƙanta kansa. Ba wai ya wulaƙanta kansa ba irin abin da muke cewa wai ka je ka gani, a'a, tabbas ya wulaƙanta kansa. Yo ai ko na ma ba a ce ba abin da zai samu bawa ba. In uwa a ce Allahn da ya yi ka daga babu, ka diba ruɗin da ka gitto tun daga ɗigon mani, ka zama jini, ka zama tsoka, aka sa maka abubuwa har rai ya so, aka haifo ka, aka raine ka, ka dinga gitta wasu road block kala-kala har ka iso yadda kake. Kuma wai sai ka ga abin da ya kamaci kai ma wanda ya ma wannan babbar gudunmuwa shine ka maida masa mummuna.
Kaddara da musiba da abin da ya zo jarabawa dukkansu abu ɗaya ne, sai dai wannan an sa zai shafe ka, wannan kuma ba a aiko shi a kanka ba. Shi yasa wasu matakan da za ka bi sai su hana shi isowa, alhali da baka bi su ba kuma tun da ƙaddara ne sai ya iya taɓa ka. So wannan shine bayanin da na yi. Amma wanda aka ce zai shafe ka, ka ji ma karatunmu na yau sai ya ce za a janye mala'iku. Na ƙara mana da cewa hatta hankalinka ma za a iya yiwuwa a ɓatar da tunaninka sai ya faru kuma sai ka ga ya aka yi ma kai tun farko ma ka fara da kaza. Kai kanka ka san ma ai baka yi ma kanka shawara mai kyau ba, dole haka zai faru da kai. Wannan shine yadda tsarin Allah yake. Da haka ba yadda za ka iya kare wannan tunda ya ƙaddara zai samu. Sai dai ga mumini zai zamanto kankara ga zunubai, ga fajiri kuma zai zamanto alamun hushin Allah. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Shikenan?
Na'am.
To, kai kuma fa.
Malam, kamar abin da ya shafi masifa haka, ya shafi mutum, ya ka ce mutum ya zargi kanshi.
Eh. Mm. Mm.
In ya samu masifa ta same shi, mutum ya zargi kanshi. To a cikin zargin kai na malam, ya abin yake malam, shi ne tambaya na.
Mm. Zargin kai shine yadda aya ta ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi.
Na'am.
Zargin kai shine ka fara tuhumar alaƙarka da Allah. In ka fahimci karatun yau, matan nan da ta zamanto ta tafi ta yi ma Allah biyayya, abin da take sa rai alaƙarta ta yi kyau da Allah, saboda haka abin da za ta gani shine gudunmuwa ko kuma sakamakon aikinta na alkhairi.
Na'am.
To amma da ta ga akasin haka nan take ta koma zuwa ga Allah, kai ma alkawari ya na ga haka, kuma Allah ya share mata hawaye.
Na'am.
So amma sai muka kaddara akan ta fita yawon ta ɓaras ne misali, sai kuma ta dawo sai ta ga ba daidai ba, tana da ikon faɗin wannan kalmomin? Kaga kenan fa min nafsika ta fito fili. Tana da ikon cewa to Allah sai ka maido min? Dan me? Dan bata hita bin Allah ba. Dan haka fa min nafsika ta fito fili. To kuma ba wannan kadai ba, akwai abin da za ka ga cewa sakamakon saɓawarka da Allah ya jawo, da ka yi ma Allah biyayya kila da ba haka ba. Ba kaga shi ma fa min nafsi. Akwai masu fassara wannan aya kamar yadda za ka gani a tafsirin Ibn Kathir da huska ta biyu, cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah a matsayin ladabi tare da Allah, don ba a danganta ma Allah sharri. Shi yasa aka ce idan abin da ya zo akasin haka, eh kaddara ce daga Allah, amma kaka ce daga Allah. Shi yasa za ka ji mai magana na cewa in kun ji daidai to Allah ne ya kaddara, in kun ji ba daidai ba to matsala ta ne. Amma shi ma ba daga Allah ba ne. Da aka zo wajejen ayat suratul Kahfi da ta take kawo tafsirin ababen da suka faru da Annabi Musa da wannan bawan Allah, kaga cewa yayi wa ma fa'altuhu an amri, duk abin da kaga ya faru ba da son raina ba ko da ganin dama ta na yi, ma'ana da waye? Da Allah ne ya kaddara su. Amma jibi lokacin da ana bayanin amma safinatu fa kana li masakina ya'maluna fil bahri fa aradtu, ya danganta ma kanshi, ya ce amma jirgin ruwan nan na miskinai ne yana aiki a ruwa, sai na yi nufin in lalata jirgin. Kaga ƙarshe ya ce ban yi ba dan kaina, Allah ne ya kaddara. Amma nan bai danganta lalata wannan ba ga Allah, sai ya danganta ta ga kanshi. Amma can sai aka ce fa'ara da rabbuka ay yabluga ashuddahuma, da yake alkhairi ne Allah sai ya yi nufin. Dan haka dai malamai na cewa cikin ladabi na magana ka jingina alkhairi ga Allah, ka jingina akasin shi ga kanka ko kuma ga wani Allah, a matsayin ladabi ne ga Allah wajen magana. Ka gane? Saboda haka akwai masu ɗaukar ayar da wannan ma'ana. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah ta'aziman, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik ta'adduban ma Allah. Amma ai akwai kafinta aya da ke cewa idan alkhairi ya same su sai su ce daga Allah, idan sharri ya same su sai su ce kai ka ja, qul kullum min indillah, ka ce duka daga Allah ne.
Cewa idan aka yi ruwa bana aka samu amfanin gona, walwala ta samu, kowa ya wadata, sai a ce to kaga wannan ya nuna Allah yana tare da mu. Amma da an yi fari, an yi rashin ruwa, tsada amfanin gona ta samu, sai a ce duk masu wa'azin nan ne sun dame mu kullum Allah Allah. To ba gashi nan ba yanzu. Ya tayyaru bi Musa wa mamma, suna canfa Annabi Musa da wanda ke tare da shi cewa suke kawo bala'i. Alhali Allah ya nuna komi daga gare shi. Saboda haka mu fahimci ayoyin biyu da wannan ma'ana. Allahu a'lam. Ina ga lokaci yayi, sai mu dakata ana. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kure Allah ya fi mana. Na faɗakar da mu muhimmancin wannan kwanuka 10, musamman muna da azumin Arfa a satin nan da za mu shiga mai muhimmanci, da alaihi salam ya nuna daraja a yi shi musamman ga wanda bai tsaye a Arfa. Ba azumin kaɗai ba, alaihi salam ya ce fa akthiru bihinna min at-tasbihi wat tahlili wat takbir. A wannan kwanuka ka yawaita Allahu akbar, la ilaha illallah, alhamdulillah, iya adadin da zaka iya, domin akthiru aka ce ku yawaita. Saboda haka kakka ce misali ina yi so 100 ya isa, ina yi so 1000 ya isa, ina yi 10,000 ya yi yawa.